الصلاة. حي على الصلاة.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.
Ya ku bayin Allah subhanahu wataala, mu sani cewa dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, muna gode masa, muna kuma neman ya mana rahama, ya mana gafara, muna neman tsarinsa daga dukkanin sharrin da kawunan mu suke kullawa da kuma abin da muke aikatawa. Duk wanda Allah ya shiryar, babu wanda zai batar da shi. Hakanan wanda Allah ya batar, babu mai kama hannunsa zuwa ga shirya. Muna shaidawa cewa babu wanda ya cancanta abauta masa da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma shaidawa cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su bata a gare shi, bawansa ne sannan manzansa ne. Tsira da amincin Allah su bata ga wannan annabi farin jakada, shi da sahabbansa da matayensa da alayensa da zuriyarsa da waɗanda suka bi su da gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Amma bayan haka, ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala Ubangijinmu, mu yi ƙoƙarin neman kusanci zuwa ga Allah a ɓoye da kuma a bayyane, domin Allah ya san duk abin da muka ɓoye kuma ya san duk abin da muka bayyana. Shi ne mahalicinmu, shi ne mai arzuta mu, shi ne kuma mai jibintar al'amuranmu. Ya ku bayan Allah, ku tuba zuwa ga Allah da gaggawa kafin mutuwa ta riske ku, domin ba ta kaɗa ƙararrawa in za ta zo. Babu wanda yake sanin lokacin da zai mutu. Mu yi ƙoƙari gurin aikata ayyuka na gari kafin a shagaltar da mu da wasu ayyukan waɗanda ba na gari ba. Mu ribaci dama ta rayuwa da Allah ya bamu yanzu, kuma mu dinga yi wa kanmu hisabi kullum kafin ranar da za mu tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya mana hisabi. Mu riƙe igiyar da Allah ya aje tsakaninmu da shi da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kada mu sassaɓa, mu kama ta, mu ciza, mu riƙe gam, kada mu rarraba. Mu yi ƙoƙarin haɗa zumunci na musamman da alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala da yawan yin zikiri, muna yawan tuno Allah subhanahu wata'ala, da kuma yawan ba da sadaka. Da kyauta a ɓoye ko a bayyane. Idan kuka aikata haka ko muka aikata haka, Allah zai mana arziki, Allah zai taimake mu, sannan kuma Allah zai haɗe mana abubuwan da muka rasa, zai ƙarfafe mu. Wai mashin muna jin Allah yana arzuta mu ne kuma yana taimakon mu da wani abu? A'a, yana yi mana wannan ne saboda raunanan da ke cikin mu, kamar da hadisi ya nuna. Ba a ba mutane taimako na arziki, na abin da za su ci da abin da za su yi amfani da shi a rayuwa, sai domin saboda talakawa ko na ƙasa. Ba don su ba, Allah ba zai bayar ba. Mu nemi yardar Allah subhanahu wata'ala da dukiyoyinmu, mu kuma lalibi ina marasa gata suke, waɗanda ba su da shi, faƙirai da miskinai, da kuma hanyoyin bukata. Akwai mabukaci wanda ba miskini ba ne, ba faƙiri ba ne, mabukaci ne. Akwai kuma buƙata ta musamman. Duka irin waɗannan mu duba mu gani yaya za mu yi mu taimaka zuwa ga samun nasara da kuma yardar Allah subhanahu wata'ala. Abin da muka ci muka sha, muna gangarar da shi, mu kwaran yadda shi a banɗaki, kaga ba namu wane kenan. Abin da muka tufasa da kanmu muka saya, komai tsadarsa, mu muke kashewa da kanmu, kaga ba namu bane. Amma abin da muka samu muka ciyar da wata hanta ta wani mutum, Ko muka ciyar da wani mutum, muka arzuta shi cewa ya tashi daga matsayin da yake na talauci da rashin jin daɗi da rashin ibada saboda musibar da ta ishe shi, ya ɗago ya samu dama da ƙarfin yin bauta, wannan shine abin da muka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana an ci abinci a gidansa, an yanka akuya. Da ya shigo sai ce da Nana Aisha, ya Aisha, me ya ragu? Me ya ragu namu wanda muka samu? Sai ta ce ba wani abu da ya ragu illa wannan gefen kamar kafa ɗaya ta akuya ce kaɗai ta ragu, abin nan cinya ɗaya ce ta ragu kaɗai. Ya ce ina sauran? Ta ce duk na rabar da su. Sai ce wancan shine namu, wannan da za mu ce ba namu ba ne. Idan muka arzuta marasa shi, Allah zai arzuta mu. Idan muka ji kansu, Allah zai ji kanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku ji kan na ƙasa da ku, wanda yake sama da ku shine Allah subhanahu wataala, sai ya ji kanku. Mu yi ƙoƙari mu kasuwanci tsakaninmu da Allah ta hanyar yin sada zumunci tsakaninmu da na ƙasa da mu, domin kasuwanci da Allah kasuwanci ne wanda ba a wato faɗuwa. Tsakanin ni da kai, idan ka bani aro na 5,000, 5,000 zan dama da ita. Idan na sayo kaya na 5,000, na ce da kai 7,000 ne, 7,000 za ka bani. Amma kasuwanci da Allah subhanahu wata'ala, ko kuma ba Allah aran kuɗi, idan ka bashi ba wannan zai dama da shi ba, a'a, zai ninninka maka ninkin da babu kirge. Wannan daban. Sa'an nan kuma zai baka lada na musamman saboda niyyarka mai kyau ce lokacin da kai wannan abin. Allahu akbar. Allah mai rahama mai jin kai. Lallai masu dukiya a cikinmu sun tafi da lada gwaggwaba, sun kuma tafi da rayuwa mai maɗaukakiya a duniya da kuma jin daɗi, matuƙar sun riƙe wannan alaƙar tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala wurin yin abin da yake daidai da kuma taimakawa bayansa waɗanda suke wato na ƙasa. Sahabbai sun kawo ƙarar wasu daga cikin sahabbai yan uwansu gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, talakawa kenan irin mu. Suka zo suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, dhahaba ahlud duthuri bil ujur, masu kuɗi a cikin mu sun fi kowa lada, suna yin sallah kamar yadda muke yi, ba wanda ke riga su shigowa sallah, suna azumi irin yadda muke yi, amma suna da kuɗin da suke bayarwa, mu ba mu da shi. Sai annabi ya ce bari na gaya muku wasu kalmomi ku dinga faɗa, za ku riske su. Sai ya faɗa musu wasu kalmomi, wani zikiri, subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allahu akbar, wani zikiri da musamman. Da suka zo suna yi, su ma sai suka ji labari, sai suka zo suna yi su ma. Suka da suka ce ya rasulullah, su ma sun ji suna yi kuma yanzu. Sai ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan falala ce ta Allah, yana ba wanda ya ga dama. Ka kenan ba za ka yi rigima da wanda Allah ya ba arziki ba, ba a yin haka. Kada ka yi hasada, kada ka so ni'imar da take gurin wani ta lalace, kada ka so alherin da yake tare da wani ya lalace. Idan kai haka ka yi hasada. Ita hasada da ita da kafirci uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba a raba su. Domin abin da kake cewa shine Allah bai kamata ka ba wannan ba, ni ya kamata ka ba. Ko kuma Allah me yasa ka ba wannan bayan ba shi cancanta ba? Kana so kai wato kai wa Allah shishigi kenan abin da yake yi. So mai yin hasada yana kan hanyar wuta sai idan ya bar wannan hasadar. Ita kuma hasada cuta ce, cuta ce, sai ka yi iya ƙoƙarinka kafin ka iya zamewa daga cikinta. Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah rufa mana asiri. Amma akwai abin da ba hasada ba, wanda wani mutum yana aikata wani alkhairi, yana da kuɗi, sai ka ce ya Allah ka bani dukiya irin tawa ne, ni ma na yi irin yadda yake yi, ko na samu alkhairi. To wannan sunansa alghibta, in ji Larabawa suna ce masa alghibta. Shi ghibta ba wato ta yayi kama da shi kana ganin wani abu a gurin wani kaso kai ma ka samu, amma dan kai wani abu irin wannan. Akwai hadisai da yawa, babu lokaci, waɗanda suka shafi irin waɗannan masail din na cewa kana iya roƙar Allah ya baka wani abu. Manzo Allah yana cewa mutum huɗu ne suke yawo a bayan ƙasa. Mutumin da Allah ya bashi dukiya yake sallada ta zuwa ga hanyar Allah, ya yana kuma bin Allah da ita, wannan ya fi kowa matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. Ko Allah ya bashi ilimi da dukiya, ya fi kowa matsayi a gurin Allah. Da mutumin da Allah ya bashi ilimi Amma ba shi da dukiya. So kullum yana fatan, yana addu'a, yana roƙon Allah ya ba shi dukiya irin ta wancan ma wancan mutumin, dan shi ma ya aikata alkhairi irin na wancan. To sai manzo Allah ya ce wannan matsayin su da shi da wancan na farko ɗaya ne a gurin Allah subhanahu wataala, suna madaukakin matsayi kenan. Mutum na uku, Allah ya ba shi dukiya amma ba shi da ilimi, sai ya ci mutuncin wannan, ya wulaƙanta wannan, ya ci zarafin wannan, ya keta wannan. Wanda manzo Allah ya ce ya fi kowa sharri da matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. Sai na huɗu, ba shi da dukiyar, ba shi da ilimin. Kullum yana cewa ina ma Allah zai ban dukiya irin ta wannan, wato wanda yake gani mutum na ukun nan, ni ma na rashin mutunci, na rashin kirki, na taka wanda zan taka, na wulaƙanta wanda zan wulaƙanta, a je kotu na ba da kuɗi na wuce kawai, ba abin da za da buɗe kura, na ɗauki lauyoyi. Kaga sai Allah ya ce, ba Allah ya ce wannan talakan mai wannan fatan da shi da wannan mutumin na uku a gurin Allah ɗaya suke saboda niyyarsa. Allah ya kiyashe mu. Maza Allah ya ce babu hasada. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari, ya ce hasada ma'ana gibta kala biyu ce. Ta farko ya ce rajulun atahu Allahu malan, wani mutum ne wanda Allah ya bashi dukiya, fasallaqahu ala halakatihi fil haqq, sai ya zanto cewa ya sa wannan dukiyar tasa duk inda ya je wani aikin alkhairi kuma ya ga zai iya, zai bayar. Abin da ake nufi bayan Allah, ba wai ana nufin idan kana da 10,000 sai aka ce ga wata buƙata can ta 10,000, kawai sai ka zo ka ɗauki 10,000 gaba ɗaya ka je ka bayar. Ba da ake nufi ba. Duk da in kai wannan ɗin ba ka kyauta, amma matsalar shi ne kada ka zo ka bayar kuma Allah ya jarrabe ka ƙarƙashin wannan bayarwar da kai, ya hana ka wani abu fo wani ɗan lokaci, ka zo kana tagumi, kai da na sani da ban ba da 10,000 nan ba, da ma dai ko uku na bayar, ka ga yanzu ina shan wahala wallahi sai wannan abubuwan dai ni gaskiya. To ka samu matsala kenan. Ka ba da abin da zaka iya. Idan ana neman 10,000 sai ka ba da 1,000, ka yi ƙoƙari. Ka ba da 500 ma, ka yi ƙoƙari, bawan Allah. In wanda yake da ƙarfin imani ya ba da 8,000, dama wannan baka ma haɗa kanka da su. Su daban, in sun bayar ba sa waiwayawa, ba sa tunanin komai. Haka Allah yake yin su. Mutane daban-daban suke. Kada ka shiga takalmin wani. Wallahi in ka shiga takalmin wani za ka yi asarar da kai ka zo ka bayar kamar dan Allah ka bayar, ka zo ka yi wa Allah gori, kai ta masa na bita, kuma ya zo bai baka lada ba, ko bai da baka da wannan abin ba. Kai abin da za ka iya. Wa rajulun, da mutumin da Allah ya bashi ilimi, sai ya zanto yana hukunta kansa, wato yana yin ayyuka na alkhairi da wannan ilimin, ma'ana yana rayuwa da ilimi, sannan kuma yana karantar da mutane ilimi. Sai ka ce ya Allah, ka bani ilimi irin nawa ne dan ni ma na zanto ina karantar da mutane kuma ina wayar musu da kai akan addini. Wannan shi ma yayi daidai. Mu sani cewa duk wanda ya ba da wani abu ya ba Allah subhanahu wataala rance, wanda ko ya ba Allah rance ba zai yi khasara ba. Allahumma ya rabbana, ya muyassira kullu asir, ya jabira kullu kasir, ya mughniya kullu faqir, wa ya muqawwi kullu da'if, wa ya nasira kullu mazlum, wa ya ma'mana kullu khaif, yasir alaina kullu asir, waqdi hawaijana ya rabbal alamin, واصلح شؤوننا يا رب. نسألك أن تؤوينا إلى شديد ركنك، وأن تحوينا في أكنان عصبتك برأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب من ينفعنا به حبك. اللهم ما رزقتنا من مال أو علم أو جاه فاجعله قوة لنا فيما تحب، وما زويت عنا يا ربنا مما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب. اللهم يا ربنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تعيذنا من شر كل جبار عنيد، ومن شر كل شيطان مريد، ومن شر كل قاطع الطريق، ومن شر قضاء السوء يا رب العالمين. اللهم يا ربنا ارحمنا واغفر لنا وتب علينا وتجاوز عنا نحن وأهلينا ومن نحب يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.